Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Daga tsohon shugaban kasa zuwa fursuna, Jacob Zuma na Afirka ta Kudu ya soma zaman gidan yari na watanni 15 da aka yanke masa. Gwamnatin Kano ta sanya ranar mukabala tsakanin Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda kalamansa suka janyo cece kuce, da kuma wasu malamai. Tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya mika kansa ga 'yan sanda domin soma zaman gidan yari na watanni 15 da aka yanke masa saboda raina kotu. Jami'ai sun yi gargaɗin cewa a shirye suke su kama ɗan siyasar mai shekaru 79 idan har ya ƙi ya mika kansa kafin cikar wa'adin da aka ɗiba masa a baya. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Nomsa Maseko, sai dai muna gargaɗin cewa wasu hotunan ba su da kyan gani.
'Yan mintoci kamin 12n dare ayarin motocin Jacob Zuma ya bar gidansa a guje ya nufi gidan yari kai tsaye. Jami'an 'yan sandan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta aika ne suka kama tsohon shugaban Afirka ta Kudun don kai shi kurkuku. Tun farko ɗimbin magoya bayansa sun sha alwashin yin gadi a gidansa don hana a kama shi. To amma daga ƙarshe abin da kawai suka iya yi shine su ɗaga masa hannu yayin da ake nufar gidan kasan da shi.
Wataƙila za su iya mishi ɗaurin talala, su bar shi ya zauna a gida domin rage mishi damuwa. Hakika yanzu yana fama da matuƙar damuwa duk inda yake. Saboda haka suna iya kai shi gida, sannan su duba su ga yadda za su zartar da hukuncin ɗaurin cikin sauƙi.
Doka na aiki daidai a kaina da ke da duk wani ɗan ƙasa. Ba za a iya ɓullo da doka ta musamman domin wani tsohon shugaban ƙasa ba, kuma abin takaici akwai tuhuma sosai a kansa game da binciken cin hanci da rashawa.
Tsohon shugaban ya kwashe darensa na farko a kulle a cibiyar ladabtarwa ta Estcourt. Hukumomi sun jaddada cewa ba za a nuna masa fifiko ba, kuma zai sa tufahin 'yan kurkuku kamar dai sauran ɗaurarru.
This is not a moment of celebration.
Ba lokaci ne na murnar samun nasara ba, lokaci ne na kamun kai da nuna tausayi. Ba shi da wata damuwa kuma ana kula da shi. Ya karya kumallo kuma yana cikin raha kamar da aka san shi, yana dariya. Na gana da shi.
Har zuwa lokacin da ya shiga hannu, Jacob Zuma ya kafe akan cewa bita da kullun siyasa ne ake masa, kuma ya zargi abokan hamayyar siyasarsa da amfani da kotuna don yin ramuwar gayya. Sai nan da watanni 4 za a duba yiwuwar sakinsa bisa sharuɗa.
There is no doubt that Jacob Zuma
Ko shakka babu, ɗaurin da aka yi wa Jacob Zuma ya ƙara janyo ɓaraka a jam'iyyar ANC mai mulki. Jam'iyyar ta amince cewa ana cikin mawuyacin lokaci, kuma ta yi kira ga mambobinta da su kwantar da hankali su kuma mutunta shawarar da Mr. Zuman ya yanke ta miƙa kansa ga hukumomi.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya kuwa ta sanya ranar Asabar 10 ga watan Julai a matsayin ranar da za a yi mukabala tsakanin malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda wasu kalamansa suka janyo cece kuce a baya, da wasu malaman jihar a hukumar shari'a da ke Kano. A watan Fabrairun da ya wuce ne majalisar zartarwar jihar Kano ta amince da haramtawa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabaran yin wa'azi a dukkanin faɗin jihar saboda furta kalaman tunziri a yayin wa'azinsa da kuma kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan harkokin addinai na jihar Muhammad Tara Adamu Baba Impossible ya yi wa BBC.
Bayan kotu ta shiga cikin magana, da an shirya za a yi, har an sa rana da lokaci da komai da wuri, sai kuma kotu wani ya kai ƙara, don haka sai aka dakatar. Daga baya kotu ta zo ta ce a iya yi in ana so. Don haka daga nan kuma aka shiga bata shirye-shirye abubuwa nan da can, amma da yanzu shirye-shirye sun kammala, an aje ranar Asabar ta 10 ga wata a wannan watan da muke ciki, 10 ga wata za a yi muƙabala a Shari'a Commission, inda wato ma'aikatar, wato hukumar shari'a ta jihar Kano. Kuma an aika wa da shi Malam Abdul Jabbar takarda hannu da hannu, na je na kai masa.
Ya karɓa, ya sa hannu, yana da masaniya. Na je wajen waɗannan haɗakar malamai, Coalition of Ulama, shi ma na kai wa shugabansu Malam Abdulwahabi, ya karɓa hannu da hannu, yana da masaniya. Don haka yanzu za mu je a ci gaba da shirye-shiryen yadda za a ba da tsaro da yadda za a yi taron nan lafiya, a kawo Malam Abdul ya zo wurin nan lafiya, ya koma gidansa lafiya, su ma malaman su zo wurin lafiya, su koma gidansu lafiya. Duk gwamnati ta yi wannan tsarin yadda ba za a samu abu ba. Abin da ake da buƙata shine mutanen gari su saurara su kuma ji abin da zai wakana. Kuma a gurin an yi tsari yadda ba za a ci mutuncin wani ba, ba za a taba wani ba, ba za a tozarta wani ba, za a yi muƙabalan nan ta ƙa'ida.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Za a gudanar da wasannin Olympics a Japan ba tare da 'yan kallo a filayen wasanni ba a ciki da kuma wuraren babban birnin ƙasar, bayan da aka sami karuwar masu fama da cutar corona. Ministar wasannin Olympics ɗin Tamayo Marukawa ce ta ba da sanarwar a yau Alhamis. Haka kuma dokar ta ɓaci za ta yi aiki a birnin Tokyo a lokacin wasannin domin daƙile wannan cuta. Mutanen da suka mutu daga cutar corona sun haura miliyan 4 a duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce nau'o'in cutar da ake ƙara samu da kuma rashin daidaito wajen rarraba rigakafin su ne matsalolin da suka janyo karuwar mace-macen. Sai dai an sami raguwar mace-macen sosai a yankunan da aka yi wa jama'a da yawa rigakafi. Amma har yanzu ana samun yawan mace-macen a yankin Asiya da na Afirka. Masana kimiyya a Kenya na binciken wata sabuwar cuta da ke kashe dubban itatuwan da ke gabar teku. Bishiyan da yana taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da sauyin yanayi. Itatuwan suna zuƙe ɗimbin gurɓatacciyar iska da kuma ba da kariya daga zaizayewar teku da kuma ta'adin da guguwa ke yi. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
A gabar tekun India ana gudanar da wani aikin sake shuka itatuwa a wata korama, wanda mata daga al'ummar Mida a yankin ke jagoranta. Kowane mutum yana ƙoƙarin ya dasa shuke-shuke iya ƙarfinsa, sannan ya fice daga wurin ya koma yanki mai ƙasa kafin igiyar ruwa ta taso. Wata cuta mai ɗaurin kai na addabar itatuwa a koramu a wannan yanki. Wata shuka mai ƙwayoyin cuta na ɗaura kanta a jikin tsoffin itatuwa da rassansu da kuma ganyaye, tana hana musu samun ruwa da abinci. A cewar ƙwararru kan muhalli, a 'yan shekarun da suka wuce, halittun ruwa irin su dodon koɗi na ƙara farwa jariran itatuwa da ke cikin ruwa. Ƙwari ne ke fitowa daga dodon koɗin da danginsa, suna mannewa ƙananan itatuwan, suna hana su shan ranar da suke sarrafawa domin samun abinci.
Muna duba yiwuwar bullo da wasu ƙwayoyin halitta da za su iya cin ƙwarin, ta yadda za mu iya shawo kan yaɗuwar ƙwarin da ke farma itatuwan.
Yana da mahimmanci matuƙa a ceto itatuwan koramar. Dazuzzukan wurare ne inda kifi ke yaɗuwa, suna kuma samar da kariya daga haɗari. Bayan ga haka, dazuzzukan na zuƙe ɗimbin gurɓatacciyar iska daga yanayi. Al'ummomin da ke wurin kuma na samun kuɗaɗen shigar da suke matuƙar buƙata daga dajin.
Waɗannan itatuwan sun taimaka min wajen sa yarana makaranta da gina gidana da yin noma da sayan abinci. Ina matuƙar baƙin ciki idan na ga shuka ta mutu a gaɓar teku. Na san cewa na yi asarar wani abu.
Matan sun kasa kansu ƙungiya-ƙungiya yayin da suke gudanar da aikace-aikacen da ke kawo musu kuɗaɗen shiga daga dajin. Sau ɗaya a wata sukan taru a gaɓar teku don rarrabawa kansu kayayyakin gida waɗanda suka saya da kuɗaɗen da suka samu. Itacen da aka dasa a koramar na ɗaukar shekara 8 kafin su girma sosai. Don haka al'ummomin da ke zaune a nan sun zura ido suna jiran su ga ko ƙoƙarin nasu zai yi tasiri wajen tabbatar da cewa dajin da albarkatun da ya ƙunsa sun ci gaba da tallafa musu har nan da shekaru masu yawa.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.